Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nusaiba Muhammad, wacce aka fi sani da Raliya Alawiya a cikin shirin Matar Waye. Ina mai farin cikin sanar da ku gagarumin ofis ɗinmu wanda yake Kano a Sharaɗa Phase 1 kan titin Kwanan Freedom, inda nake tallata muku wannan ofis ɗin namu domin ku kawo tallullukan ku daga ko ina kuke a faɗin duniya. Ku ɗauki wannan namban wayan domin kawo mana talla don mu saka muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matar Waye TV ko kuma a cikin shirinmu na Matar Waye. Ku kasance tare da mu masoya, mai talla shi ke riba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili inda muke karanto muku littafin nan 'ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage Anka. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya. Wai dole sai makarantu sun shiga in dai ba akwai wata kwakkwara hujja ba. Malam Hadi ya ce to ai sai mu nemo hujjar. Headmaster ya harare shi, karanta ka ji idan za mu iya samun hujjar mana. Ba zai iya karanta takarda ya fahimta ba don yana da matsala da turanci. Ya ce kana nufin ba mu da hujja kenan? Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. To tana ina kai ma da abin haushi yana hararsa. Malam Hadi ya ce to ai zai a ɗauki dalaba tare da gammu ba. Dole ne tunda babu yadda za mu yi, gashi tusa ta ƙure bodari. Kawai dai idan ranar ta zo da malamin jaraba exam officer zan haɗa su. Wai ko a makarantar nan muna da malamin gasa, quiz and debate teacher? Malam Tukur ya tambayi Malam Hadi. Malam Hadi ya dariya dolaye. Wannan ya kai ka sani. Ina zan san faɗuwar farashin bazawarar kawuna. Wallahi idan akwai ma na manta, balle ma ina ganin babu. Yanzu dai dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Ranar Litinin za a gabatar da gasar mai takin Primary School Annual Debate. Na haka malamin da aka wakilta malamin jarabawa ne, Malam Abdu Ado, shi ya zaɓo yaran da yake sa ran za su taɓuka wani abu. Yara biyar ya tantance, maza uku mata biyu. A cikin mata akwai Harira Lawali, wanda shi kansa malamin ya fi yarda da wakilcinta fiye da na sauran, kuma ita ya zaɓa a matsayin ta farko a jagorancin. A lokacin da ya tara sai yake ce musu ku yi haƙuri, daidai ruwa daidai tsaki, daidai karatun da aka koya muku da shi za mu je wurin gasan nan, da shi za ku kara da kowace makaranta da aka haɗa ku, komai karatunsu kuma komai ƙwarewar malamansu da ƙwazon ɗalibansu. Abin da ba a so shine tsoro. Yau Juma'a, gobe Asabar da jibi Lahadi za ku rinka zuwa da safe, za mu rinka yin darasi da gwaji na fafatawa da za a yi. Ina fatan kowa ya rinka zuwa. Ya kalli Harira, ke za ki jagoranci 'yan uwanku ɗalibai, za ki rinka fara amsa kowace irin tambaya ko kuma jagoranta yi idan an buƙata, ko ɗaga hannu idan ta ɗaga hannu ce. Kuma ke za ki rinka sanar da su abin da ya kamata su yi a lokacin da ban sanar da su ba. Ina fatan kun gane. Mun gane, suka amsa, sannan suka fara yi masu tambayoyi. Malam, waɗanne irin tambayoyi ake yi? Kuma yaya yanayin yawan mutanen da suke zuwa wurin yake? Harira ta buƙata. Malam Abdu Ado ya ce duk tambayoyin da ake yi ana yi ne akan darussan da ake muku, musamman Turanci, English da lissafi, mathematics. Sai a wani lokacin akwai al'amuran yau da gobe na zamantakewa da suka shafi al'umma, wato social studies, ko current affairs, ko kuma lafiya da motsa jiki, physical and health education. Yau mutane kuwa kin saba da ganin su, kawai iyaye ne da wasu shugabanni za su karu, amma ku da kuka saba da ɗalibai kuke karatu a cikinsu, a yawan mutane ba zai dame ku ba. Kuma ma abin burgewa ne a wurin ku, ku ga kuna amsa tambayoyi a gabansu. Ɗaya yaron mai suna Mamuna Aliko ya ce malam, wane ne zai ba mu abinci a can? Ko ba da ɗaya za a yi ba? Tabɗijan Malam Abdu Ado ya ce yana duban sama. Gaskiya fa, amma a sani na ku za ku tafi da abincinku daga gida ko kuma kuɗin sayan abincin. Daga haka ba su kuma cewa komai ba, suka zuba juna idanu suna tunani. Ranar Litinin da safe misalin ƙarfe 9 saura 'yan mintuna, Harira da Mamuna da sauran yara suka hallara a makaranta a gaban Malam Abdu Ado don tafiya wurin gasa. Yaran sun yi wanki sun yi wanka, wasu ɗauke da abinci a roba, wasu kuma sun riƙo kuɗin abinci. Me ya rage sai tafiya. Sun ɓata mintuna ba tare da an waiwaye su don tafiyar ba. Har sun fara tunanin ko an fasa, sai daga baya suka fahimci ba fasa a kai ba. Malam Abdu Ado ne yake can yana karma karman neman kuɗin motar da za su tafi a tsakanin wajen headmaster da mataimakinsa, abin kuma ya gagara. Wai na kuɗaɗen bajo da testimonial da na certificate da ake siyarwa suke ne? Malam Hadi ya tuntuɓa. Headmaster ya ɓata rai, wa ya san inda suka shiga? Ran Malam Hadi ya ɓaci, ya san an raina masa hankali. Ya rasa me zai ce saboda haushi. Kawai zai ce, ai sai su tafi a ƙasa ko su fasa zuwa.
Malam Abdu Ado da headmaster da Malam Hadi suka yi shiru. Kowa na yin numfashin takaici kafin daga bisani Malam Abdu Ado ya fice daga ofis ɗin ba tare da ya magana ba. Ya riski su Harira inda ya basu, yana zuwa wurinsu ya ce, "Ku zo mu tafi." Yara suka bi shi yiwu har suka fita daga makarantar. A tunaninsu a nan za su hau mota, sai suka ga Malam Abdu ya ɗauki hanya ƙasa, suka bi shi a baya kamar 'ya'yan kaji. A cikinsa akwai masu son yi masa tambayar su ba su gane ba wai an yamma da kare, amma suna tsoro. Suna cikin wannan hali ya juyo yana cewa, "Ku yi haƙuri ba, a ƙasa za mu je." Babu wanda ya tanka masa, suka ci gaba da bin sa kawai. Sun yi tafiyar kilomita 2 a ƙasa daga nan zuwa wurin taron gasar. A ƙa'ida a lokacin da suka isa sun yi latti, amma Allah ya taimake su. An samu jinkirin zuwan gwamna da mukarrabansa. Da haka kafin a shiga ɗakin taron sai da suka zauna a farfajiyar wajen taron cikin sauran ɗaliban makarantu suna hutawa. Lalle gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Ɗalibai iri-iri su Harira suka gani. A tsammanin su babu ɗaliban makarantar da ba su fi su tsaruwa da suturu ko yanayi na tsaf ba. Ɗalibai ne fes-fes, wasu sanye da sabbin kayan makaranta, wasu ɗauke da kayayyakin ɗalibai yara na ɗebe kewa kamar su littafin roba ko birar roba da sauransu. Da yawa a motocin makarantunsu suka zo, yayin da su suka zo a ƙasa. Duk ƙafafunsu sun yi buɗu-buɗu da ƙura. Da yawa malamansu da iyayensu sun zo, sai tarare su suke yi, yayin da su Harira suke zikau. Daga su sai malami guda ɗaya sun yi zuru kamar mujiyoyi. Da yawan ɗaliban ana ƙare musu gwajin gasar a nan inda suke zaune, yayin da su kuma su Harira ke tsaye suna kokawa da tunanin ƙwaƙwalansu na yadda za ta kaya idan yunwa ta matsa musu. Kuma gashi sun ga kamar babu wurin sayar da abinci, balle su sayi abin sawa a baka ga waɗanda suka zo da kuɗi. Da yawa ɗaliban akwai abincinsu a motocinsu, wasu suna ta shan ice cream da sweet camfo da alewa mai zaƙi, su kuma ko oho. Kai lalle gidanka na riba na dumbu ba. Harira tana nan tsaye takure jingine da wata bishiyar turare tana kallon ikon Allah. Tana kallon bambanci. Wata yarinya yar jamilmila mai siffar barbelu sanye cikin kayan makaranta masu ɗan banzan kyau da takalmanta kwas-kwas, kanta ba ɗan kwalin kirki, wanda haka ya bada damar ganin gyaran gashin da aka yi mata mai kyau. Tana shan ice cream. Ta zo wucewa ta gaban Harira, har ta wuce sai ta dawo ta kalli Harira sama da ƙasa. Amma ke almajira ce ba 'yan makaranta ba ko? Tana magana da iya yi da kaɗiwiri kuma rai a ɓace, kuma ai ba a ce almajirai su zo nan ba. Harira ta dukar da kai a sanye, mu ma daga makarantarmu muka zo yin gasa. Yarinyar ta dube ta da tsiwa, wai Allah ya kiyaye mu yi gasa da ku talakawa. Ku ina kuke da ƙoƙari, Allah ya kiyaye. Idan ma za ku tafi wallahi ku tafi, na san ba za a bar ku ku shiga ba, dan ba irin ku ne suke zuwa gaban gwamna gasa ba. Harira ta dukar da kanta cikin damuwa. Gigiwa Aisha lalle yarinya ya sa ta tofa Harira yau, ta jefa mata ice cream a fuska. Tun wurin ma ku tafi, kar ku ja mutane gwamna ya ce an fara tunda almajirai sun fara shigowa. Na tsani ganin irin ku a kusa da ni. Ta wuce abinta tana dariya. Ba Harira da take hawaye ba, hatta sauran yaran da Malam Abdu da suka yi shiru suna sauraron ta ransa a ɓace yake. Malam Abdu Ado ya tunanin su tafiyar su don kar wulaƙancin gaba ya ninka wannan. Kawai sai suka ji jiniyar zuwan gwamna. Suka tsaya suna kallo. Suna gani gwamna da makarabansa suka fito daga motocinsu cikin hanzari suka shiga ɗakin taron. Sannan aka umarci waɗanda suke waje kowa ya shiga. Ya haƙuri goge hawayen mu shiga, ba komai, Malam Abdu Ado ya ce da Harira. Lokacin da za su shiga sai da aka rinka kallon su. Ɗaya daga cikin masu gadin wajen ya tambayi Malam Abdu, Malam, har da ku a taron ne? Ga zahiri, Malam Abdu ya ce da shi, sannan ya wuce. Su Harira suka rufa masa baya suka shiga cikin ɗakin taron. Ɗakin taron ya haɗu sosai. Ɓangaren alƙalan gasa da wurin da ake gasar daban, ɓangaren gwamna da muƙarrabansa da manyan baƙi daban, ɓangaren ɗalibai daban, ɓangaren malaman makarantu da iyayen yara ma haka. A can gefe su Harira suka samu wuri suka takure a ƙasa, suka zazzauna suna raba idanu. An fara buɗe taro da addu'a, sai kuma jawabin tuni na makasudin yin gasar. Sannan sai jawabin gwamna, wanda a nasa jawabin ya yi bayanin yadda yawan makarantun ya koma 20 maimakon 10 ko 8 da aka saba. A cewarsa yin hakan zai ƙara bunƙasa ilimi da baiwa wasu makarantun dama su ma a rinƙa dama da su. Daga nan mai gabatarwa ya bayyana sunayen makarantu 20 da za su fafata a gasar, ciki har da na Samba Primary School, makarantar Harira.
Mai gabatarwa ya bayanin karawa duka ta mintuna biyar biyar ce a tsakanin makarantu biyu biyu, wanda a haka za a rinka tacewa har a samu makarantu biyun ƙarshe da za su fafata a ƙarshe a samu zakara a ciki. Ya ci gaba da cewa tsarin karawar har zuwa zagayen ƙarshe za a yi shi ne kamar haka. Kara biyar ce wacce za ta kai makaranta ga zama zakara ta bana. Kara farko a makarantu 20, 10 ne za su kayar da 10, 10 su tsallake zuwa zagaye na gaba kenan. Kara ta biyu kuma biyar su kara da biyar, wanda za a samu biyar ɗin da suka yi zarra. To a nan za a samu mutum ɗaya ɗan alfarma wanda aka kayar da maki ƙalilan, sai a ƙara shi akan biyar ɗin can da suka yi nasara, wanda za su zama su shida kenan. Sai a kara ta uku, inda a nan ma uku za su kayar da uku. A nan ma za a ƙara ɗaukar ɗan alfarma guda ɗaya wanda aka kayar da tsirin maki kaɗan, sai su zama su huɗu. Sai a shiga kara ta huɗu kenan, inda biyu za su kayar da biyu, kuma biyun da suka yi nasara su ne za su yi karawa ƙarshe, wato kara ta biyar, inda za a samu gwarzuwan makaranta ta bana wacce za ta lashe kyaututtuka. Mahalarta taro suka yi tafi da sowa. Da alama makarantu sun shirya, gaban su Harira sai faɗuwa yake, don su babu shiri babu sabo. Kaka tsara kaka, ga fili ga mai doki. Ɗalibai suka fara shiri. Gaban wasu malaman yana faɗuwa don ganin irin shirin da ake zaton kowace makaranta ta yi, tare da tunanin menene sakamakon darussansu. Darussan da za a tambayoyi a kansu guda uku ne: Turanci English, sai ilimin addinin Musulunci Islamic Religious Knowledge, da lissafi Mathematics, sannan Social Studies. Wuyar aiki ba a fara ba. Na aka fara gasar. Sai da makarantu biyu suka kara kafin a kira makarantar Harira, inda ita Harirar ta miƙe ta isa wurin karawar. Da ƙwarin gwiwa ta fita, domin Malam Abdu ya gaya musu kar su damu ko sun ci ko ba su ci ba, babu damuwa a gare su. Ita kuma Harira tana ganin to me zai hana su ci, su ba mutane ba ne. A ƙa'ida da yaron da aka kira akan yi tafi mai yawa, amma lokacin da aka kira Harira ta fita sai tafin ya zama raunanne, ko don ita iyaye da malamansu ba su je da yawa ba ne oho. Da yake wasu makarantun har da 'yan kallo ɗalibai suka zo, ko kuma don yanayin kayanta na talaka ne, Allah masani. Ta dai je gaban alƙalan gasar. Da mai gabatarwa ya lura dukkaninsu masu karawar, Harira da abokiyar karawar ta musulmai ne, sai ya fara yi musu tambaya akan ilimin addinin Musulunci. Harira aka fara tambaya. Nan da nan ta bayar da amsa da yake ta sani a makarantar Islamiyya su ta dare. Menene ma'anar Ubangiji? Da wannan abu ɗan adam ya san Ubangijinsa. Harira ta fara da cewa Ubangiji na nufin abin bautawa, mamallaki mai juya komai. Ɗan adam yana sanin Ubangijinsa ta ayoyinsa da abubuwan halittarsa. Ya dubi abokiyar karawarta. Da ya ake bambance annabi da manzo? Ta kasa amsa, ta tsaya tana duban wurin da malamansu suke. Bayan an yi musu waɗansu tambayoyin guda biyu biyu, sai aka umarce su zauna. Su kansu mahalarta taron sun san wadda ta nasara, balle alƙalin gasar. Bayan an ƙarasa ragowar makarantun ne aka kira sunayen goman da suka yi nasara a karo na farko, ciki har da Harira, wadda 'yan makarantarsu da malaminsu guda ɗaya ne kawai suka taya ta murnar samun nasara. Sauran ɗaliban makarantu taran kuwa 'yan uwansu da malamansu da iyayensu kamar za su haɗe su don murna. Allah sarki, a lokacin da Harira ta hango iyayen 'yan shamulmula yarinyar nan mai suna Zabba'u suna taya ta murna, sai ta tuno da nata iyayen. Ta san mahaifinta na can wajen yankan farce yana neman na abinci. Mahaifiyarta kuwa a yanzu tana can gaban murhu tana yin abincin sayarwa, tana kuma fatan komawa ta da wuri don ta ɗaukan mata talla. Ba tare da ɓata lokaci ba aka shiga zagaye na biyu, wanda kiran farko aka kira su Harira, ita da wani ɗan ƙabilar Igbo mai suna Chinedu Obu, wanda da a ce alƙalan gasar za su dubi Chinedu sosai da sun gano ɓadda bamun da aka yi musu. Aka kama musu wadan mutum ɗan shekaru 28 a matsayin ɗan firamare, ya ƙwalƙwale fuskarsa kamar bayan ƙwarya. A dole shi yaro ne. Ba su lura da hakan ba suka haɗa shi da yarinya ƙarama Harira. A kan darasin Turanci aka fara musu tambayoyin. Babu tangarɗa ne da ya amsa tambayoyinsa guda uku daidai, ita ku Harira da ƙyar ta iya amsa biyu a cikin uku. Aka haɗa masa da darasin lissafi, a nan ne ta yi ƙoƙarin amsa nata ukun ita ma. A wannan zagayen da aka gama aka kira sunan biyar ɗin da suka yi nasara, a ciki babu Harira. Tuni da ya kada ita. Amma saboda makin tana da yawa sai ta samu shiga alfarma inda suka zama su shida, ciki har da Zabba'u wadda ta yi wa abokan karawa ta zarra. Harira ta gamsu da cewar dole Zabba'u ta musu gorin karatu, ashe ƙoƙari gare ta. Allah ya taimaki Harira ta samu alfarma da ta ji kunya.
Musamman irin kallon tsanar da Zabba'u da sauran mutane ke mata. A zagaye na gaba, zagayen mutum shida, Harira ta samu nasara babu tangarɗa. Ta shiga cikin mutum uku da suka yi nasara. Zabba'u ma haka, domin ita ta kayar da Cinedu a wannan lokaci. Sai dai da yake da ta kayar da shi, shi ma sai ya samu nasarar shiga alfarma. A zagaye na gaba, zagayen kusa da ƙarshe, zagayen ragowar mutane huɗu da suka haɗa da Zabba'u, Cinedu, Harira da wata yarinya mai suna Surayya. Da aka fara kiran waɗanda aka haɗa, sai gashi an sake haɗa Cinedu da Harira. Sai da gabanta da na abokan tafiyar ta ya faɗi. Sun san shi kenan, tasu ta ƙare. Shi kwa Cinedu murmushi yayi, ya wakaici idan mutane yawa Harira gwalo, dan ya san shi zai nasara. Ita ma Zabba'u dariya ƙeta ta mata. Su Zabba'u ne suka fara, inda suka amsa tambayoyi akan Turanci. Suna gamawa kowa ya san Zabba'u ta lashe Surayya. Lokacin da Zabba'u ta tafi za ta zauna, ta kalli Harira ta mata gwalo, ta nuna da hannu cewar idan ta isa ta lashe nata abokin karawar. Harira da Cinedu suka fara da lissafi. Cinedu aka fara tambaya. Yana da matsala da lissafi, nan ya rikice. Ya yi zaton da Turanci za a fara, sai kasa bayar da amsa yadda ya kamata. Aka maido da tambaya ga Harira. 5 times 20 divided by 2. Biyar so 20 a raba gida biyu. Nan da nan lissafi ya faɗo ran Harira. Ta tuno wata rana za ta tafi talla, mahaifiyarta ta aike ta. Ta tuno da abin da ya faru a aikin. Kwano 20 ne na kokon, idan kika siyar naira biyar biyar ya zama naira 100 kenan. Ki raba kuɗin biyu zai zama naira 50. Ki ce fa ne da rabi, ki kama rabin, wato naira 50. Nan take Harira ta ce is equal to 50, ya zama 50. Su Malam Abdu suka yi tafi da sowa. Aka yi wa Cinedu tambaya ta biyu, ya yi jimu, wanda har sai da ya fita daga lokacinsa sannan ya ba da amsa. Ita ma Harira aka yi mata tambaya ta biyu, ta amsa daidai. Tambaya ta uku kuma ta ƙarshe akan Turanci ce. Cinedu ya amsa daidai, ita ma Harira ta amsa daidai. Kana aka sallame su. Cinedu yana hawa ya tafi mazauninsa, ya san Harira ta kayar da shi, kuma ya gaza abin da aka sa shi, bai ci kwangilar da aka ɗauko shi ba, wanda ya kurin zai ci. Ita kuwa Harira tana murmushi da murna ta isa wurin abokan tafiyarta ta zauna. A nata ɓangaren Zabba'u kamar ita aka lashe dan baƙin ciki. Sai cika take tana batsewa. Wai ita tana jin haushin nasarar da Harira ta samu. Alƙalin gasa ya bayyana sunan Harira da Zabba'u a matsayin waɗanda suka yi nasara, kuma waɗanda za su yi karawar ƙarshe don fitar da gwarzuwar shekara ta bana. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa, babban takaicin Zabba'u shine a ce da Harira za ta kara, wadda ta rena take ganin ba a bakin komai ba. Ta ƙudurce a ranta bayan ta kayar da ita, sai kuma ta mata wulaƙanci don ta nuna mata ita ba sa'ar ta bace. Ta dubi malamarsa da ke kusa da ita ta ce, "Anti, ku yi murna don na lashe wacce ƙazamar yarinya ba ta iya Turanci ba, kuma na fi ta iya lissafi. Kuma a soya idan na lashe ta sai na mata wulaƙanci a gaban kowa. Wallahi na tsane ta, 'yar mutsiya ta ce kuma ƙazama." Malamar ta yi dariya, "Kin mun daidai, ni ma ganin farko da na yi mata na ji ba na son ta. Ki wulaƙanta ta, ki nuna mata ke ba su yin ta bace." Bayan an ɗan yi hutun rabin lokaci, alƙalai sun tattauna tsakaninsu, sai aka kiransa Harira don yin karan ƙarshe. Zabba'u ta taso cikin ƙasaita da kinibibi, tana wani tako ɗaya-ɗaya, tana ta murna, tana ɗaga masu mata tafi hannu. Ita ku Harira lokacin da ta taso, addu'a ta tsaya ta yi, babu mai mata tafi. Bayan ta shafa ta tafi a hankali, wurin ya tsit har sai da mai gabatarwa ya fara magana. To komai farko zai yi ƙarshe, gasa ta zo ƙarshe. Ga gwarazan ƙarshen nan za su yi karo na ƙarshe da za a samu gwana kuma gwarzuwa a cikinsu. Kuma a gaban gwamna da muƙarrabansa za a yi wannan gasa. Ya nuna Harira, haguna akwai Harira Lawali ta makarantar Mai Tsango Primary School. Babu wanda ya tafa sai su Malam Ado da ɗaliban makarantarsu. Ya ci gaba da cewa a dama kuma akwai Zabba'u Dr. Bukar ta Successful Academy. Bai rufe baki ba sai da tafi da suwa na mahalarta taro suka cika wurin. Wannan ya nuna kamar akwai jari hujja a cikin al'amarin. Da aka sarara ya ci gaba, za su kara kan darasin Islamic Religious Knowledge da Turanci English da kuma lissafi Mathematics. Sai kuma 'yan tambayoyin da suka danganci al'amuran da ke wanzuwa a yanzu, Social Studies da Current Affairs. A bisa tambayoyi bibi kowannensu, sai mu ce Allah ya ba gwani sa'a. Haka kuma yin sowa da tafi. Zabba'u ta duba Harira tana magana hankali, "Dube ki ƙazama matsiyaciya. Yau za ki gane bambancin mai shakar kyakkyawar iska da mai shakar iska kwatami, bambancin mai cin mai kyau da mai cin mara kyau, mai sa sutura alfarma da mai sa tsumma."
Bambancin mai karatu da isassun littattafai na rubutu da na karatu, da kuma mai zuwa makaranta da yagaggen littafin exercise, babu littafin karatu wato textbook. Duk batun da Zabba'u take, mai gabatarwa yana jin su amma bai hana ta ba. Sai da ta gama don san ranta. A ƙarshe miƙa abin magana ga alƙalan gasar don su fara yin tambayoyin ga Harira da Zabba'u. Alƙali na farko ya fara da cewa za mu fara da Turanci, sai IRK, sai kuma lissafi, sannan kuma al'amuran yau da kullum da zai zuwa ƙarshe. Kowane darasi akwai tambayoyi guda biyu, duk tambaya ɗaya maki ɗaya. Idan aka haɗa tambaya takwas kenan. Don haka idan gwanaye sun shirya sun ja ɗamara, to zan fara. Ya yi shiru don ba su dama. Da ya dube su sai ga alama sun shirya ɗin, sai ya ci gaba da cewa cikin harshen Turanci: Tambaya ta farko, kowace ɗaliba za ta kawo mana jimla wato sentence mai nuna umarni, direct speech. Zabba'u ya umarta a matsayin wadda za ta fara, don haka cikin ji da kai ta amshi abar magana. Bayan ta yi gaisuwa ga gwamna, manyan baƙi da alƙalai da sauran mahalarta taron, sai kuma ta gabatar da kanta da makarantar da take wakilta, sannan ta bayar da amsa. I said I don't understand you. Ma'ana na ce ban fahimce ka ba. Kai tsaye ta faɗa ba gargada. Mai gabatarwa ya ce ya yi kyau. Mahalarta taro suka ruɗe da sowa saboda yadda ta burge su wajen bayar da amsa. Amma banda Malam Abdu, wanda shi kam haushin ta yake ji. A nan za mu sa aya a cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan 'Ya'yanmu, wallafar Kabiru Yusuf Fage wato Anka. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.
Salamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultancy. Kamfanin da ya kware wajen samar muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system, and treatment plant, and softener, and printing machine, and blowing, da sauran dukkan spare part abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water. Ga duka mai buƙata wanda yake a wajen Najeriya zai iya neman mu ta kan lambar mu, zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata abin da ya shafi ayyuka, ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata abin da ya shafi wannan ɓangaren. Wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da Halidubu Media. Ga duk mai buƙata muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa.